Kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau innan Juma'a. Muna 23 ga watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mu soma da labarunmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya Alhamis ne shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya jagoranci zama na majalisar ministoci da ta gudana a fadarsa. Yayin wannan zaman na ministoci an yi wa al'umma na wannan kasa ta ta Nijar bayani kan halin da wannan kasa take ciki, musamman ma kan ambaliyar ruwa. Cikin ikon Allah da yardarsa, wannan kasa ta ta Nijar ta fuskanci ambaliyar ruwa bisa kan yadda ake tafka ruwa kamar da bakin kwarya, wanda ya sanadiyar hasarar rayuka, kayayyaki da dama suka lalace, kuma wato hanyoyi aka samu yankewar wasu daga cikin hanyoyi na wannan kasa ta ta Nijar. Akan haka ne gwamnatin majalisar CNSP ta kafa wani kwamiti to a ranar 10 ga watan Agusta na wannan shekara, wanda ke ƙarshen jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Wannan kwamiti zai sa ido ne wajen wato duba lamarin da ya kamata, musamman ma ɓangaren gwamnati, na yadda za a taimaka ma al'umman da suka fuskanci wannan wato ambaliyar ruwa domin rage musu raɗaɗi. Bangaren shaguna 402 ne suka lalace. Bangaren rumbun abinci da ake ajiyewa 953 suka lalace. Cimaka kuma an samu hasarar wato cimaka da dama da suka lalace, musamman ma sama da ton 21,145. Domin fuskantar wannan lamarin da kuma kawo sauƙi zuwa ga al'umma na rage musu radadi, akan haka ne gwamnatin CNSP ta ɗauki matakin ganin cewa ta rarraba ma al'umma abinci na kayayyaki na masarufi, wanda ya soma tun a ranar 15 ga watan Agusta na wannan shekara, da a hali yanzu ake ci gaba da aiwatar da wannan lamarin. Cikin mutum 2,045,908, mutum 31,963 ne suka ribanci kayayyaki na masarufi da aka rarraba musu a wurare daban-daban. Bangaren hanyoyi da aka samu yankewarsu, musamman ma tsohuwar hanyar tan da ke kamawa daga Agadez zuwa Tawa da Ingal zuwa Tamaya, da kuma tsohuwar hanyar tan ta Yamai Walam, musamman ma zuwa kuma wato Yamai mai kamawa Sorai, da kuma hanyar tanta RN 31 wato Takwalo da ke kamawa zuwa Indunga. Hanyoyin da aka samu lalacewar su, tune gwamnatin majalisar CNSP ta ware wato sama da miliyar 2 na sefa a cikin wato asusun nan na Koldef domin saka su a wannan fanni domin gudanar da waɗannan gyare-gyare. Wannan kuma a gehe ɗaya, majalisar CNSP yayin wannan zama na ministoci ta ɗauki ƙudurin cewa kan kawo wato gyaran huska kan kasahin kuɗi na wannan ƙasa ta mutu Nijar, za a ware miliyar 10 musamman ma domin gudanar da rigakafi na gyare-gyare hanyoyi da kuma taimaka ma al'umma da ke fuskantar ambaliyar ruwa a koda yaushe. A huskar ofishin ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma, yayin wannan zaman an bayyana cewa dai daga ranar 1 ga watan Satumba na wannan shekara gwamnati za ta ɗauki matakin ganin cewa an kawo sauƙi zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta mutu Nijar da ke fuskantar rashin lafiya, musamman ma daga ɗan shekara 5 zuwa sama, na kawo musu ragowa zuwa wato gidajen asibiti, musamman ma na kaso 50 cikin 100 na kuɗin da al'umma za su biya. Yayin da kuma a gehe ɗaya, yayin wannan zama na ministoci kan batun da shayi wato ofishin ministan kiwon lafiya don kawo raguwa zuwa ga al'umma, musamman ma ga masu matsalar dialysis, wanda idan ba ku manta ba, ga duk wanda za a yi ma dialysis zai ajiye jika 150 ne kayan a gudanar masa wannan aiki. Amma in Allah ya so, kan ƙoƙari na gwamnatin shugaban majalisar CNSP, daga ranar 1 ga watan Satumba na wannan shekara, wato watan gobe kenan, za a shahi wannan biyan kuɗin kenan, kyauta ne ruwan Allah za a gudanar da wato wannan dialysis. Yayin da aka saurari sanarwowi da dama, musamman ma a ɓangaren ofishin ministan ke kula da sha'anin wato ilimi na wannan ƙasa ta ta Nijar, ministar ta yi bayani musamman ma kan bayar da kwangila zuwa ga wato 'yan ƙasa na kawo kayayyaki na 'yan makarantar boko domin gudanar da shirye-shirye na komawa 'yan makarantar boko, na rarraba ma wato ɗalibai kayayyaki na karatu da gwamnati ta kudurki taimaka musu kyauta ruwan Allah. Daga bisani kuma shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, da yake a matsayin babban jagora na wannan zama na ministoci, ya salami al'umma tare da yi musu fatan Allah shi hutar da gajiya.
A ranar jiya ne kamfanin nan na ƙasa na wato man fetur na Sonidep ya gudanar da zaman taro na manema labarai, wannan kuma domin kawo ma al'umma na Nijar ƙarin haske kan yadda wato suke ci gaba da nuna damuwarsu, musamman ma mazauna nan babban birnin Yamai da ke fuskantar ƙarancin man fetur. Wanda kamfanin na Sonidep ya bayyana cewa dai wannan ya biyo bayan kan yadda wato hanyar Tanta Sorai zuwa Doso ta kace, da kuma a hali yanzu aka ciwo kan lamarin. A ranar jiya ne suka gudanar da wannan zaman taron na manema labarai kahin ministan ke kula da sufuri ya buɗe hanyar da aka buɗe wa al'umma. Ga ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin jagororin wato Sonidep.
Sunana Abubakar Ma'azu Ummani, ni a darakta na kasuwanci na Sonidep, directeur commercial kenan. Lalle kamar da kun tambaye mu, abin da kowa sani ne, garin Yamai toros subdu da dare zuwa Lahadi an samu matsala ta hanyoyi, saboda Allah ya sauka sani ya mata ruwa sun sauka da kyawu sun katar hanyoyi. Don ka hanyoyin nan guda uku da aka Yamai na shigowa, ga hanya ta babba hanya mai bi gaban Sorai ta cika da ruwa, wacce hanya ta Balleyara ta cika da ruwa, wagga hanya ta Kwalo ta cika da ruwa. To lalle muna samun wani labari, babban darakta na Sonidep, Colonel Ali Sebo Hassan, ya wakilce mu mu je wajen ruwan nan magana abin da ke faruwa, da directeur logistique, da directeur de patrimoine, da responsable de sécurité na Sorai, da ni kaina directeur commercial. Mun ka zo mun ka gano kuma mun ka tabbatar da lalle akwai matsaloli, babu motar ta iya don ta kama cikin gari. Lokacin ya umarce mu da goga mu aika wakilan ma'aikatanmu su te su zagaya ga daji su gani ina na aka aike wayowa don a ba garin Yamai mai ga gobe wannan sa haki kenan gar Atani. Kai tsaye mun ka aika mission ta tafi ta zagaya, ta bi ta wajen Kwalo, saboda ta tahi ruwa sun fara zuwa amma ba su yi ba. Sun ka bi ta Kwalo, sun ka kai har ga hanya ta Kuri, sun ka sauka kuma su gano waccan hanya mai ta wajen Balleyara. Sun gano sun dawo, ga dawo wajen Kwalo kuma an ka hana masu hujja don wurin lokacin ruwa sun cika. Bayan Allah na sayar sun kai kwana 4 tsakanin Kwalo da wajen Indunga. Don sai ji Allah sa sun ka hayo kwale-kwale sun ka ƙetaro. Don ka don mu kwatanta muku da Sonidep da ta ji wannan abu ba ta tsaya ba ne ta ƙyale, tana cikin nahawaran da sun ka fara ba da masalha ta aba gari mai saboda aikin ta ne. To Allah ya sa ma'aikanta na harka gine-gine hanyoyi da sauransu sun gaggauta, an yi aikace-aikace kwana 3 ana aiki tukuru. Allah ya sa yau dai an ciwo kan lamari tunda mutane sun fara huciya da ƙafa, kan 'yan motoci su fara huciya. Kenan abinda muka ma Allah godiya da zamanto wajen kwana 5 an kai ba a kama garin Yamai mai ba. Kuma Allah da iyawa ta har yanzu akwai gidajen man da ke iya ba mutane mai. Kenan sun da ta cika aikinta na ba da mai ingantacce ga station-station don su ba al'umma. To lalle an samu 'yan matsala kaɗan, saboda duk an ce an yi kwana 5 ba a ba da mai ba, an san akwai larura. To shi yasa muke shirye yau in Allah da 'yan motoci sun ka fara huciya, mun sa ma'aikatan mu suna nan tsaye komi dare za su cika motoci da mai a kawo cikin gari a samu gidajen mai.
To a ranar jiya da al'umma suka soma bin wannan hanyar da aka gyara bisa kan ƙoƙarin gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, a yau innan kuma manya-manyan motoci, musamman ma wato masu jigilar man fetur, sun soma bin hanya domin isowa nan babban birnin Yamai kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon. Gidauniyar Tanta FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma, inda ko a yau innan shugabar gidauniyar, Madam Bra Hajiya Rakiya Jarmakwai, ta jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa. Bayan karɓar gudunmuwar, wasu daga cikin waɗanda suka yi abu a zo a gani sun bayyana dalilin da yasa suka kawo tasu gudunmuwar.
Ga mu mun zo yanzu mun samu Don wannan ga hannun FSSP, don ne da mata chef d'entreprise na US suka ba da domin ya je ga famikin FDS da suka faɗi bisa hilin daga. Don muna musu godiya.
To yau dai kuma ga munan wurin ba da kit kin gas na UFCE AS. Mu ƙungiya ne mata da muka hadu na chef d'entreprise. Muka je muka yi gwagwarmaya, muka samu wani abu, muna zuwa mu tattara mu kai matalakawa. Duk gwagwarmayan da muka yi na harkan kasuwancinmu, abun da muka samu shine muke hada mu kai kauyuka. Tun le 13 mai, la journée des femmes nigériennes, muka yi lancing shi. Muna tare matan AES, akwai Malian, akwai Burkinabe, akwai Nigerian, mu duka mu uku mu hadu. Tankan muna godiya kamar haɗin kan da shugabanninmu suka yi, in samu ma ya bamu gwiwa, ya bamu ƙarfi gwiwa mu ma mu samu haɗin kai. To abun da ya kawo mu kenan, muka kawo wanga gudunmuwa ma sojawa da suka riga mu. Wanda riga ka ba wai baka zuwa ba ne, mu riƙa za mu gidanmu ne, amma sun riga mu don cikin tsaronmu. In sa muke godiya a kai ma matan. Sai vrai bai da yawa, 50 na muka kawo, amma insha Allah ba mu saya ba, muna cikin nema ya za mu karo kuma.
Mun to a sunan syndicat mu, Syndicat National des Ouvriers de Bâtiment et de l'Habitat, Sinobat. Mu ma mun kawo gudunmuwanmu tunda an ke zancen kasa kenan, mu ma za mu gwadi abin da a gare mu kenan. Gwamnati shi ma ya tuna da mu, mu ma mu cika alkawali yadda kowa ya ka cika alkawali. Hakan ne shi yasa mun ka zo, mu ma mun kawo jika 80, jika 80 muka kawo, insha Allah.
Mun zo mun kawo gudunmuwanmu na BTP Group Jamila. Kun san duk abin da ke gadon kasa, gadon shi shine kasan shi. Yau komi gare ka, barin kasan cikin kasan za ka barta. Yau in ka haihu, kasa ne ya zama abin da za ka bar ma yaranka, ba mota ko wani kuɗi ko tuwahi ba, banza ne. To in samu ma mun kawo gudunmuwanmu mu taimaka mu sojawa. Mun yi murna da zuwanku, mun yi murna da zuwanku sosai. Vraiment kun talaba, mun murna da zuwanku. In sa muka zo yau da swayan ga mu ma vraiment CNSP muna godiya dubu biskan dubu. Mun yi murna da zuwanku. Abin da muka kawo gudunmuwa na Groupe Jamila BTP, to ni da ke fondatrice kin, miliyan 5 muka kawo. In Allah ya muna hori, abin da za mu kawo yau, ko jirgi gare ni na kawo muku.
Idan mun je a jihar Maradi, inda daga nashi waje gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Isu Mamman, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, sun gudanar da wa'yansu ziyarce-ziyarce na gani da ido, musamman ma inda ake gudanar da aikin na gyaran hanyar tanda ta wato lalace, musamman ma da ke kamawa zuwa masallacin wato Ciyana na birnin Maradi, wanda 'yan kasuwa na jihar Maradi suka yi abin a zo a gani na tarbata kudade da kuma bayar da kayan aiki don ganin cewa an gyara wannan hanyar da take da matuƙar mahimmanci zuwa ga Maradawa. Abokan aikin mu na jihar Maradi, musamman ma Hussaini na Bako da Isuhu Suleiman, suna daga cikin waɗanda suka raci gwamna. Ga ƙarin bayanin da suka aiko mana a cikin wannan rahoto.
Bayan ziyarar gani da ido da gwamnan jihar Maradi, kwantarojin ɗan sanda Isu Mamman ya kai a wuraren da ruwa suka yi banna a Maradi, 'yan kasuwar Maradi sun amsa kira da suka ba da gudunmuwar kayan aiki, ƙasa, tsakuwa, motoci domin cike gawartaccen raman nan da ke kusan masallacin Cana, wanda ke barazana ga al'ummar unguwar da kuma katangar masallacin wacce ruwa ke barazanar kadawa. Tallafin 'yan kasuwa ya haɗu da na jami'an tsaro, inda ake gudanar da aikin gayya don magance wannan matsalar ta wannan raman mai tada hankalin jama'ar Maradi. Wannan amsa kiran hukumomin CNSP na fara hula da jami'an tsaro ya nuna halin jin kai da dogaro da kai. Hakan ne ya ƙarfafa gwiwar gwamnan jihar Maradi, kwantarolin ɗan sanda Isu Mamman, ya kai ziyarar gaisuwa da jinjina da godiya ga 'yan kasuwa da jami'an tsaron da sunan shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tiani. Wannan kuwa ba sabon abu ne ga 'yan kasuwar jihar Maradi na kawo gudunma a duk wani ƙalubale da ke fuskantar al'umma, musamman ma mahallansu. Gwamna ya ce wannan tallafi na cikin niyyar da ke cikin zuciyar sojawan Nijar na ganin kowane abu mun magance shi matuƙar dai bai mu ba. Wannan gudunmawa ta 'yan kasuwa ta tallafa ƙwarai da yadda za a yakar wannan mugun raman da ke barazana da ke kuma tada hankalin al'umma, sannan da ɓata gidajen al'umma, titi mai tsada da kuma masallacin Juma'a na Cana.
To Allah shi kyauta, da fatan Allah zai ƙara tabbatar muna damana mai albarka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Kuma kada ku sha'afa, labaran da rahotanni na zo muku ne daga nan Télé Sahel. Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nashi waje sabon wakiltaccen al'umma na komin guda biyu, musamman ma komin Igafti da kuma Zarmu, Laftana wato Garko Abdullahi ya kasance a wayannan garuruwa, inda ya samu ƙayataccen tarbo daga al'umma da yake a matsayin sabon wakiltaccen al'umma na wannan yanki. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Kasum Mutari da Abdulrahman Ma'azu, sai kuma na ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Al'ummar komin ɗin Gafati da kuma komin ɗin wato Zarmu cikin departaman ɗin Murya a wannan jiha ta Damagaram sun gudanar da gagarumin tarbe mara misali ga wannan sabon wakiltaccen hukuma na waɗannan komin guda biyu, wato Lieutenant Gwarko Abdullahi, wanda magabatan ƙasar nan a sahun gaba, shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, bugo da ƙari shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, ya ɗora masa wato wannan nauyi domin jan akalar waɗannan komin guda biyu. Babu shakka wannan yana daga cikin irin namijin ƙoƙarin da magabatan ƙasar nan suka saka a sahun gaba domin ganin an yi aiki tukuru wanda zai sa al'umma gabaki ɗaya na ko'ina wato su gani a ƙasa. Hanya mafiya ala domin samun ci gaba mai ɗorewa da kuma kokowar da muke yau a cikin faɗin ƙasar nan tamu domin ganin mun samu cikakken 'yanci kuma an samu wadata, arziki da walala cikin tsanaki da kuma fahimtar juna. Albarkacin haka tururuwar al'umma ce tubarkalla maza da mata suka fito a waɗannan komin guda biyu na Gafati da kuma Zarmu domin nuna kyakkyawan tarbe ga wannan sabon wakiltaccen hukuma. Albarkacin wannan sabga, prefect ta departament ɗin Murya, Kapitan Ramatu Abdullahi, ta yi unhwani da wannan dama domin nuna jin daɗinta da kuma farin cikinta game da wato irin wannan ƙoƙari da magabatan ƙasar nan ke yi a sahun gaba, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, domin samun sauyi da kuma samun ci gaba a cikin ƙasar nan tamu. Ta jayo hankalin shi sosai bisa kan wannan nauyi da hukumomin ƙasar nan suka ɗora masa, sannan ta yi kira da babban murya zuwa ga dukkan ɗaukacin al'umma na waɗannan yankuna su kawo masa wato gudunmuwa wadda ya kamata domin a tafiyar da aiki dangance da irin nauyin da magabatan ƙasar nan suka ɗora musu.
Kadai bai iya yayi, sai dai 'yan gari sun kama mishi, tunda mutum guda bai iya yi aiki, sai dai duka 'yan gari sun tashi, sa'an nan ne za a samu a ci gaba.
A huskar wato komin ɗin Gafati da kuma komin ɗin Zarmu, a dukkan wato waɗannan wurare wasu daga cikin wato wakilan al'umma sun toha albarkacin bakinsu na tabbatar da cewa za su kawo tasu gudunmuwa don ganin tono ya cimma ruwa wajen aikin wannan sabon wakiltaccen hukuma na waɗannan komin guda biyu. Sannan shi ma daga nashi wajen, Litana wato Gwarko Abdullahi ya tashi ya miƙe tsaye domin yi wa jama'a godiya game da wannan kyakkyawan tarbiyyar da aka yi masa, kuma ya tabbatar da cewa zai yi aiki tukuru tare da miyan kowa da kowa don ya zamanto an samu ci gaba a waɗannan yankuna da kuma faɗin ƙasar magabaki ɗaya.
A Zarmon da Gafatin, nihin mutane da na gani, na ga da mutane ne za su riƙe amana su tanye mu mu yi aiki hannu da hannu domin mu ceto ƙasarmu. Mutane duka namu ne, mu gamu mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya don mu yi aiki.
Masanar da kuwa ƙarshe haka, Lieutenant Garko Abdullahi, wakiltaccen hukuma na kwamin ɗin Zarmu da kuma Gafati, ya ɗauki alƙawarin cikin ikon Allah zai kawo dukkan gudunmuwar da ya kamata a yi aiki tukuru domin samun ci gaba dangance da wannan namijin ƙoƙari, wannan nauyi da magabatan ƙasar nan a sahun gaba, Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, suka ɗora masa.
Idan mun karkare da labaranmu, inda yau take ranar Juma'a kuma rana ce da malamai magada annabawa kan gudanar da kunuti domin roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da arziki da wadata da tsaro da kuma damana mai albarka a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Malaman kan yi amfani da wannan dama a kowace ranar Juma'a domin ɗaga hannu sama tare da wato al'umma na roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya muna yadda muke so, kuma shugabanninmu Allah ya kare su, ya ƙara baiwa ƙasar mu ta Nijar ci gaba mai ɗorewa da kuma wato kuɓuta daga hannun turawan mulkin mallaka. Akan haka ne ONG wato Darul Qur'an ayo inda suka shirya wannan kunuti a nan wato unguwar Niamey Domil. Abokan aikin mu sun halarci wannan zama kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin Malam Abdallah Yusuf, ɗaya daga cikin malaman, ga abin da yake cewa.
Don haka ita ƙasa ba abin take buƙata sai addu'a. Addu'a take ci da ƙasa, kuma ita take kawo dukkan wani alkhairi na duniya. Don haka muka haɗu malamai tun da safe, aka zo aka yi sabka Alkur'ani mai girma, kuma aka gabatar da kunuti insha Allah, domin Allah karɓa mu ya kawo mana kwanciyar hankali da tsira a wannan ƙasar ta Nijar. Da shugabannin nata, Allah ya ba su jagoranci da wannan ƙoƙari da suke na ci gaba wannan ƙasa. Lalle wannan ONG ta Darul Qur'an tana da guri nan gaba insha Allah kowane wata 4 zuwa wata 4 za ta shirya wannan sabka na Alkur'ani mai girma da sallah ta kunuti, domin bai kamata ba dukkan mu gaba ɗaya mu koma mu bar kunuti. Abin da ya sa muka samu ci gaba da bunƙasa da kuma gagarar dukkan ƙasashe gaba ɗaya saboda addu'a da muka sa gaba da roƙon Allah da hasbunallahu wa ni'mal wakil da karatun Alkur'ani da malamai suke gabatarwa da kunuti, shi yasa muka samu wannan ɗaukaka. Allah kare mu da makiyan mu, ya kare ƙasar mu da dukkan wanda zai cutar da ita. Lalle kiran da muke yi zuwa ga malamai da kuma talibai, duka mu yi ƙoƙari mu koma zuwa ga Allah, mu ci gaba da istighfari da addu'a da roƙon Allah ya kwantar da ƙasar mu lafiya, ya zama da ita lafiya. Dukkan wanda suke bukatan ko kuma cutar da wannan ƙasa, Allah kai muna bi ma'ana maganin su duk inda suke, domin mu san su ba, Allah ya fi mu sanin shi. To da addu'a ce Allah zai kare muna wannan ƙasar mu insha Allah.
To madalla masu kallonmu da sauraronmu, da wannan kunutin ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau. Sai mu yi roƙo Allah madaukacin sarki ya sa wannan kunutin Allah ya karɓe shi, Allah ya ƙara tabbatar da aminci da arziki da wadata da tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Shugabanninmu dukkanin wani abubuwa da suka jin tsoro Allah ya kare su da su, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin ilahirin abkana aiki waɗanda wato suka dafa ni gabatar da wannan shirin, musamman ma ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi shi Bala da Bagi, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari, assalamu alaikum.